Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatunmu a cikin wannan nau'i na ibada, kamar yadda muka je su, kowace wato kalma tana da aya ko hadisi, kamar yadda muka gani tun daga lokacin da aka kawo magana Ibn Kathir, wato ta cewa lalle wanda cancanta abota mai shine Allah, domin shi wannan halittu da aka zayyana ya kawo musulunci da imani da ihsani har zuwa abin da muke ciki. To kowace magana za mu ga tana da dalilin ta, ko na aya ko hadisi, har zuwa abin da za mu gani a darasi na gaba. To yanzu mun kawo wasu daga cikin hujjoji na dalilai, ayoyi ko hadisai ga kalmomin da aka bayyana na ibada ke. Har muka kawo wannan da ake cewa wato lalle Allah ya ce ku roƙe ni in karɓa muku. Duk wanda ya girman ka ya ƙi roƙon Allah, ya je roƙi wani Allah, bai dogara ga Allah ba, wato lalle zai shiga wata jahannama yana wulakantacce kaskantacce kenan. Don haka sai ka roƙi Allah, shine mai karɓa maka duk abin da kake buƙata. Wa dalilul khawf, dalili kuma na cewa da aka yi jin tsoro, Allah ɗaya ke jin tsoro, qauluhu ta'ala, da Allah ce fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kada ku ji tsoron wasu can daban, ku ji tsoro na, in ji Allah, idan dai ku masu imani ne. Wato kada ku ji tsoron ko kafirai ko maƙiyanku ko wasu miyagun mutane ko aljannu ko kowane irin halitta ne, kada ku ji tsoron su, ku ji tsoron Allah shi kaɗai idan dai kuna da imani. Wa dalilin raja, dalili na cewa ka mai da al'amarinka ga Allah idan kana kwaɗayin samun wata rahama ko wata gafara ko wani abu da kake nema wato ka samu, to sai ka koma ga Allah ka nemi wannan abun. Dalili kuwa da Allah maɗaukin sarki yake cewa faman kana yarju liqa rabbih, duk wanda yake fatan haɗuwa da ubangijin shi, wato cikin nasara da samun gafara da rahama, falyamal amalan saliha, yayi kyakkyawan aiki, aiki nagari, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya haɗa Ubangiji tare da wato ubangijin shi a wajen bauta, kada ya haɗa kowa tare da Allah. Idan dai kana fatan samun rahama da gafara a wajen Allah ranar alkiyama, to kada ka haɗa Allah da wani a cikin ibada, ka zama Allah ɗaya kake wato tace ibada ka zuwa gare shi, ba za ka haɗa shi da kowa ba a cikin mutane ko aljannu ko mala'ika ko annabi ko wasu malamai ko wasu mutane. Duka abin da za ka yi ka nema ga Allah shi kaɗai. To sai ya ce wa dalilu tawakkul, dalili na cewa ka dogara ga Allah shi kaɗai, ƙauluhu ta'ala, da Allah yake cewa wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, wato ga Allah kaɗai za ku dogara idan dai kun kasance masu imani. Duk wanda yake so ya dogara, to ya dogara ga Allah shi kaɗai ne zai isa mishi idan dai shi mai imani ne. Kenan ana dogara ga Allah ne shi kaɗai. Wa qal, Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, duk wanda ya dogara ga Allah to Allah ya isa mishi. Idan ka mai da lamarinka ga Allah ka dogara gare shi, to lalle Allah ya isan maka, zai kare ka da dukkan abin da kake jin tsoro na sharri ko wani abu. Wa dalilun ragabatu war rahabatu wal khushu, dalili na ar-ragabatu wato kwaɗayin rahama, war rahabatu da tsoron azaba, wal khushu da kankantar da kai zuwa ga Allah da aka yi magana, qauluhu ta'ala, da Allah yake cewa innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragabatan wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Allah yana kawo kissa ta wato wasu daga cikin bayun shi. Allah ce sun kasance suna roƙonmu ne, wato suna kwaɗayin rahama a wajenmu, suna tsoron azabanmu kuma, sannan suna ƙanƙantar da kai zuwa gare mu, wato kuma sun kasance mu kaɗai suke jin tsoro kenan. Sun kasance suna fatan samun rahama Allah, suna neman rahama da gafara a wajen Allah, suna kwaɗayin samun rahamar shi, sannan suna jin tsoron haɗuwa da azabar shi, sannan kuma suna ƙasƙantar da kai, suna ƙanƙantar da kansu ga Allah shi kaɗai, sannan kuma ga Allah ne wato suke ƙanƙantar da kansu. Kenan wannan shine abubuwa guda uku: jin tsoron azaba, ƙamnar rahama da kuma ƙanƙantar da kai ga Allah. To duka bayu na Allah suna wannan al'amari, suna maida shi ga Allah shi kaɗai, suna jin tsoron haɗuwa da azabar shi, suna yin kwaɗayin rahama shi, sannan kuma gare shi ne suke ƙanƙantar da kansu, wato suke ibada tare da girmama Allah da kuma wato ƙanƙantar da kansu zuwa gare shi. To wannan shine dai abu wanda ya shafi wannan karatu na yau, faji guda kenan, tun daga magana Ibn Kasir har zakuwa nan ne wurin ƙarshen wannan aya, wato akan abin da ya shahi abubuwan da shi Ibn Kasir ya zano na cewa dukkan su ibada ne. Tun daga abin da ya shahi wato ka zan musulmi na farko, na biyu ka yi imani, imani na ƙwarai, na uku ka zan mai kyautata ibada zuwa ga Allah. To za mu zo dai mu ji su a ɗaya bayan ɗaya insha Allah a bidiyo na gaba, mu ji su wato a taƙaice kenan, kowane da nashi bayani bakin gwalgwado.